أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin shiga musulunci da yin kaciya. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin shiga musulunci yana nuni akan tsayawa a addini da samun tsira daga dukkan wani aibi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi kaman sai ga kaman ya musulunta, to wannan yana nuni akan zai tsaida al'amuransa, sannan kuma zai tsarkaka. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya musulunta, musulunta na biyu, to shi ma wannan yana nuni akan zai tsira daga aibi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi kafiri amma gashi ya shiga musulunci, to wannan malamai sun ce ana mishi tawili akan fuskoki guda biyu. Yakan yi nuni akan yana iƙirari da ni'iman Allah amma kuma ya kafirce mata, ko kuma kusantowar ajalinsa amma a ƙarshen rayuwarsa zai koma kan hanya ta gaskiya. Sannan shi mafarkin kaciya yana nuni akan samun tsarki daga najasa, sannan yana nuni akan farin ciki, sannan yana nuni akan bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyan bashi. Amma mutumin da ya mafarki cewa gashi ya gan shi bai da kaciya, to wannan yana nuni akan ƙaruwa ne na dukiya, na kuɗi, samun ƙaruwa na kuɗi, amma kuma gashi yana da rauni a addini. Domin mafarkin yana nuni akan mai mafarkin ya ƙyale lahira saboda duniya. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi an mai kaciya sai ga jini ya zubo da yawa, to wannan yana nuni akan zai fita daga cikin zunubi, zai fuskanta wajen tsayawa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutumin da ya mafarki cewa an mai kaciya gashi ya aikata wani aiki na alkhairi, to wannan yana nuni akan Allah zai tsarkake shi daga zunubi, sannan Allah zai kyautata tsayawansa da al'amarinsa. Sannan malamai suka ce da yawa ma wannan zai fita daga cikin baƙin ciki. Wasu malaman suka ce idan kuma mace ne sai ta yi wannan mafarkin, to wannan yana nuni akan za ta yi aure. Da yawa kuma malamai suka ce za ta yi haila, domin haila daidai yake da yin kaciya, saboda a kaciya ana zubar da jini. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.